Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dama ta kashi na uku. Shi ma Sanin kallon ta ya ce, uwar ɗakina, muna jiranki. Hadim ta ce, idan kuka je ka sami irin unguwan nan na masu ƙaramin ƙarfi. Nan za ka samu masallaci daidai irin sun kusa shiga sallah ɗin nan, sai ka sami limamin. Ka ce masa kana son ɗaura wa ƙanwarka aure ne, amma da ita za ka je. Idan malamin ya ce ina manyan ku, ko ya ce daga ina kuke, ka ce ku marayu ne, a Lagos kuke da zama, amma asalin ku 'yan Nijar ne. Kun zo Kaduna ne dalilin fita da ƙanwarka waje za a mata aikin ido. To bayan kun zo nan ne sai a wajen aikin ka aka ce ba a baka izini ba. Shine wani abokin ka inda ya ce ka turo ta, shi zai mata komai tunda a can yake. Ganin ba muharramin ta ba ne yasa ka ce a'a. Shine abokin naka ya ce shi dama yana son ta. Idan kana tsoron wani abu ne ka ɗaura masa aure kafin ka tura ta. Kai kuma ka fi amincewa da hakan, shine kake son a ɗaura yanzu, dan yanzu za su tashi. Na san za su buƙaci ko da a waya ne ka haɗa su da waliyanku. Sai ka kira ni, zan sa wayata a muryar maza, mu yi magana da shi. Idan sun buƙaci na dangin mijin, sai ka kira Nabil. Wannan ita ce kaɗai damar da za ta ba mu damar auren ɓoye a sauƙaƙe. Sani ya tafa mata yana cewa, kai uwar ɗaki na, baki da wasa. Shi ko Nabil rungume ta yana cewa, mai wanta ina kike fidda basirar ki ne? Ta ce, wallahi dole ne my sweet, yanda wannan ba Zainabu ɗin taku ta dage za ta aura maka mai sunanta, wanda ni kuma ba zan iya juya hakan ba. Sani ya ce, yanzu gobe da yaushe za mu tafi? Nabil ya ce, da asuba. Sani ya ce, za ku same ni mai riƙe muku sirrinku, kuma zan yi duk yadda zan yi na ga ba a samu matsala ba a wannan aikin da ka bani. Nabil ya ce, na gode, fatan mu Allah ya raya haihuwar da za ta yi, a na farko ma ta haifi uku, kawo kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Fandawar sai da za ta yi da wayar ta yi faɗawa ta yi kangon gidansu wanda ake karatu da daddare, nan suka gama magana, amma ya ja ta sun ɓata lokaci da yawa. Tana fitowa ta ga har an yi shara, matan gidan suna ta faman yi mata habaici da ɗan faɗan su na bata yi musu shara akan lokaci ba. Dan dai suna ma shakka Fandau ne, da ba gane ce da sai inda mai ya ƙare. Ko kallon inda suke bata yi ba, ta wuce ɗakin su. Ba gane ce ta shigo ta ce, haba ya Fandau, ina kika shiga ne kullum sai kin sa an mana gori a gidan nan? Kin san yau ranar shara ki ne kika bari kika fita. Suna cewa uwar mu a zaune su dafa su bata, mu ma a zaune sharan ma daina yi zaki. Naga abin yayi yawa na tashi na share. Ke ta dakatar da baganin an ƙi a musu sharan, banzaye kawai macuta, abincinsu ɗin banza na zalunci, ko ba a gaba mu suke dafa abin da ransu yake so ba. Bayan sun gama jagwalgwalansa su ba mu, muna gani ba za a ba mu ba. In mun ci nama a gidan nan su juma'a, shi ma dan rago ake yankawa ne, su ba mu yanda ransu yake so, su kwashi sauran su shige ɗakin su. Duk lemukan gwangwani da na roba da baba yake sawa a shigo da su sun taɓa ba mu? Da mu da almajiran gidan nan ki gaya mana bambancin mu. Wallahi na dai kusa daina yi musu bauta. Ba ganin ta ce, haka ne kam. Nan da wata 2 aiki na gidan Shatimanki. Wallahi ya Fandau kin yi dace, Shatiman nan yana da zuciyar nema, ya buɗe shagonsa na kansa, ke kam kin dace, sai dai fatan Allah ya sa ya soki. Tsaki Fandau ta ce can ta matse masa, kar ma ya so ni, baya gabana wallahi. Ya Fandau, kin san me yake cewa kuwa? Fandau ta ce, me ko na ce? Na ga da kina son Shatima shine baya son ki. Fandau ta ce, to ni ma yanzu na ce bana yi, kuma wallahi ba shi zan aura ba. Baga na ce, kin san me kike cewa kuwa? Ya Fandau, kin manta waye baba ne? To idan ma baki son sa ina wani, ke da ba wanda ya taba cewa yana son ki? Fandau ta ce, a ganin ki ba, zan baki mamaki. Dariya ba ganin ta ce, ai mamaki ɗaya zaki bani, na ga kin ja hankalin Shatima ya fara son ki. Dakata, Fandau ta katse ta cikin tsawa, kar ki ƙara yi min magana wannan Shatima, yaushe na fara wasa da ke? Ba gana ta ce, afuwa yar uwa na bari, dan ba gana tana mugun shayin yayar ta, duk da ba wani rata ne tsakaninsu ba. Waye Nabil Shid? Nabil ɗa ne ga Alhaji Abubakar Manga. Alhaji Abubakar ɗan asalin Maiduguri ne, cikakken Kanuri. Su uku iyayensa suka haifa. Zainab ita ce babba, da tazara sosai tsakaninta da Abubakar. Kafin a haifi wanda ya biyo bayansa, ita Zainab har an yi mata aure, wanda ya biyo bayan Abubakar shine Inusa. Iyayensa sun daɗe da rasuwa tun kafin auren Abubakar, shi yasa suke ɗaukan Zainabu tamkar ita ce uwa da ubansu, dan ita ce komai nasu. Abubakar yana da matan aure biyu da yara da dama, Maimunatu ita ce uwar gida, suna kiranta da Bani. Sai mahaifiyar Nabil ita ce amarya. Sunanta Hajara, duk yaranta su ma Ummi suke kiranta. Maimunatu yaranta tara, shida mata biyu maza, matan ta fara haifa. Ita kuma Hajara Ummi yaranta biyar, mata biyu maza uku. Nabil shine babba, sai Kamal, sai Hanif, sai Jidda da Nabila. Akwai haɗin kai da fahimtar juna a gidan yadda ba za ka gane wannan shine ɗan wannan ba. Bambanci kawai yaran Ummi farare ne irin sol ɗin nan, tunda ita Ummi shuwa ce, Maimunatu kuma Kanuri. Nabil tun yana yaro yake matuƙar son bal, kullum yana gidansa abokinsa Bilal suna kallon tashar ƙwallon ƙafa. Shi da Bilal ra'ayinsu ya zo ɗaya, don ko lokacin makaranta ma a tare aka saka su. Kansu baya ja, sai dai a fito da su wasa kawai, a nan ne zaka gane su maza ne, amma a cikin aji kamar su kayi. Lokacin jarabawa su suke ɗaukar na ƙarshe a aji, malaman su tun suna complain har suka gaji. Wani malami ne ya ga yadda suka mayar da hankalinsu wajen wasan ƙwallon ƙafa, ya ce watakila a nan abincinsu yake. Shine ya dage musu idan za a irin gasar nan na makaranta, duk da shekarunsu bai kai ba da su yake haɗawa. Amma abin mamaki sun mafi manyan mai da himma, dan ba a taɓa kai su gasa sun ba da kunya ba, sai dai su lashe gasar.
Tun suna firamare ake fita da su jihohi gasar ƙwallon ƙafa. Yara ne da suka shahara tun suna yara, karatu ko ba abin da suka tsinta har suka gama firamare. Ganin haka baban Bilal ɗin Alhaji Maina Kange ya yanke shawarar fita da Bilal ɗin England don a sashi a makarantar koyon ƙwallon ƙafa gaba ɗaya, wato Football Academy. A take yana gawa Bilal ya ce shi ba inda zai je, in ko ba haka ba sai dai a haɗa shi da abokinsa Nabil a fita da su tare. Aka yi aka yi ya dage, Alhaji Maina ya nemi shawarar baban Nabil, Alhaji Abubakar ya ce shi ba shi da kuɗin da zai fita da shi waje dan kawai ya koyi ƙwallon ƙafa. A cikin yaransa ma shi kaɗai ne yake makarantar private school, duk gwamnati suke yi. Shi ma ganin Nabil ɗin shine babba a maza shi yasa. Alhaji Maina ya yi murmushi ya ce, Alhaji Abubakar, ni yadda ka kawai nake buƙata. Bilal da Nabil duka ɗaya ne a wajena. Alhaji Abubakar ya ce, to ai idan zaka yanke hukunci akan Nabil ba sai ka sanar da ni ba. Haka aka tarkata su aka kai su ƙasar Ingila. Ai ko a nan ne suka san an sa su a makaranta, dan ko yaran Turawa ba su girma suke. A haka har suka gama secondary school ɗinsu. Ranar graduation ɗinsu 'yan gidan su Bilal kam dukkansu sun je, shi ko Nabil Inusa ne je kanin babansa. Sun samu karramawa sosai, sun sha kyaututtuka, dukkansu sun murje sun yi kyau dan dama farare ne. Shi kam Nabil ya saje da Turawan ma sosai, sai kyau da ya fi da yawa daga cikinsu. A take malaman suka ba da shawara idan suka gama hutunsu su zo su dora da digiri a nan dan shekara 2 ne kawai, ba wani daɗewa za su yi ba. Dawo sai ga Hadim ɗinsa ta girma, kamar yadda na gaya muku ‘yar gidan yaran umminsa ce, da Ummi da mama wato Fatimi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Su shida aka haife su amma biyu sun rasu, yanzu saura Fatimi da Ummi da Abba Musa da Abba Jabir. A wannan zuwan ne suka nuna bajintar su wanda ba a cikin Maiduguri kaɗai ba, Najeriya ma ta san da zaman su, wanda a wannan lokaci dududu ba za su wuce shekara 17 ba, dan a san da suka yi digiri ɗinsu ma a sannan suke da shekaru 19. Yara ne a shekaru amma ba mai kallon sai ce ba cikakkun samari ba ne. Ba su wani daɗe da zuwa ba Bilal ya yi aure, amma Nabil ya ce shi fa ya yi yaro da yawa. Hadim ba nacin ba ta yi ba, ya ce ta bari ta gama secondary tukun. Wasu wasu wayannan yaran sun gagari ƙananan 'yan bal a Najeriya, ana haka Super Eagles suka ɗauke su, mafarin ɗaukakar su kenan. Ko ɗaya ba su sha wahala ba suka shahara, duniya ta san su ba kamar Nabil dan kafarsa mai tsada ce. A halin yanzu Nabil ya wuce tunanin mai tunani, gani yadda kafarsa take da tsada ya sa baya zama a ƙungiya ɗaya, inda aka fi siyansa da daraja nan yake zuwa. Yau yana Real Madrid, gobe Manchester, Munich, Arsenal da dai sauransu. Bambancin sa da Bilal kenan, dan shi Bilal kaifi ɗaya ne. Idan ya masa korafin me yasa ba zai zauna waje ɗaya ba, dariya yake ce, my friend, kai fa ba son kuɗi kake ba, a cikin sa ka taso. Sabanin ni da duk danginmu da ni suke takama. Kaga dole ne zafin nema tun kafin tsufa ya zo mini. Bilal ya ce, handama dai irin taka. Ko yanzu ka ajiye aikin ka kana da abin da har jikokinka ba za su san me talauci ba. Dan ko yanzu ka fi wani gwamnan a Najeriya kuɗi, ga ɗaukaka ka samu. Dariya kawai yake ya ƙyale Bilal dan shi ya san irin tarin alherin da yake samu. Yayi aure da Hadim yanzu shekara 6 kenan, Allah bai ba su haihuwa ba. Wannan shine takaitaccen tarihin Nabil. Fandau na zaune akan gadonta, bacci ya gagar idanta. Yanzu shi kenan nan da 'yan awanni kaɗan za ta bar mamanta da Bagana ta bi miji? Anya ba ta yi ganganci ba? Amma idan ta tuna kalaman da Muhammad ya faɗa mata yana ƙara mata ƙarfin gwiwa, musamman da ya ce zai inganta masa rayuwa kuma zai nema mamanta lafiyar idanun da take fama da shi. Amma ya mama da Bagana za su ji idan sun rasa ta? Ta juya ta kalli kowannensu tare da goye guntun hawayen da ya zarto mata. A hankali ta sako ta nufi inda take ajiye littafinta, ta cire fefa ta koma kan gadon. Ta fara rubutu kamar haka da Arabiya dan bata iya boko sosai ba. Tana dai karanta Hausa, shi ma ta koyi shi ne a gidan Anti Meru, wata makociyarsu. Assalamu alaikum ya uwata. Na san da zaki ci karo da wannan sako nawa wanda zai zama muku bakin sako. Ban yi haka ba mama, sai dan ina so in cika wani burina. Mama, hukuncin da nake ni kaina ina kuka, balle ke da na san zan barki cikin gorin kishiyoyinki. Mama, ki gafarce ni, ki taimaki rayuwata, kar ki faɗi mummunan kalma a kaina. Na san zaki ga sakona. Zan yi tafiya amma mama zan zo miki da abin mamaki. Duk da na san yanzu ma na baki mamaki. Na yi abin da na kafa tarihi a dangi, amma mama ina barin addu'a kike da yar uwata. Na rayu cikin rashin yanci mama. Shi baba zai ɗauke ni ya ba wanda zan ƙare rayuwata cikin kunci. Dan mama Shatima ba zai taɓa sona ba. Musamman da na gano yana son yar uwata Bagana. Mama ki ji tausayina, ina da dalilin yin haka, amma dalilin ba na kuntata muku ba ne. Yar uwata, roƙo na gare ki, kar ki bari mama ta min baki, ki aure Shatima. A hankali ta linke takardar ta ajiye akan filanta. Mama ta gani ta motsa daga inda take a ƙasa, tana lalaban sandarta. Ta san uku ta yi lokacin tashin ta yayi, dan mama mace ce mai yawan ibada. Fando ta sako da sauri ta ɗauko mata sandan ta riƙe mata, suka fita ban daki, ta kai ta ta gama abin da take, ta fito da ita ta kai ta gurin alwala. Suka yi suka shige daki. Ta kai ta inda take sallah, ta daidaita mata tsayuwar ta gabas kamar yadda ta saba. Ta koma bakin gado ta zauna tana jiran kiran Sani, abokin Muhammad, wanda za su yi tafiya tare kamar yadda suka tsara idan an shiga sallah. Ba dama fita in ba irin wannan lokacin ba. Har aka kira sallah ta tashi ta fita, ita ma ta yi alwala tun kafin a tada iqama ta yi nata sallah. Ta juya ta kalma tana ta faman lazuminta. Har yanzu Bagana bata tashi ba. Muhammad ya ce kar ta ɗauki komai, don haka ita yanzu ba abin da take buƙata irin ta ji muryar mamanta, tana son ta yi mata jin ƙarshe dan shekara ba wata ba ne. Ta ce, mama na tashe ta? Gida mata kai mama ta yi alama eh. Ta so a ce magana ta yi. Ta tashi Bagana sai ta koma. Daman ta san Bagana da nauyin bacci. Za ta sake magana kenan ta juya da take kasan mara da ta fara girgiza. A daidai lokacin ta ji an tada ya kama. Didirniya ta fara ita ma rasa me za ta ɗauka. Haka idan ta hasko mata wata tsohuwar jakarta da take a rataye a jikin kusa. Ta buɗe, a ciki akwai hotunan sa har da wanda mama tana da lafiyan idanta. A gurguje ta laluma ta ɗauka ta fita da sanda ta yi hanyar waje. Kamar yadda ta zata duk kofofin a buɗe suke, duka almajiran suna masallaci. Ta ja hijabin da ta rufe fuskarta ta yi hanyar bakin titi inda suka yi za su haɗu. Waya ce ta sake motsawa, wannan karan ta fito da ita ta ɗauka ta kara a kunne. Ta ji yana cewa, Sani ne, ki fito ta yamma gani a bakin layin. Dama ko ta nan ta biyo.
To, ta ce ta ƙara sauri, tana fitowa ko ta ga motan, ta gane motar dan wacce ta fara haɗuwa da Nabila a cikin ta ne. Ta ƙarasa, ya sa hannu ya buɗe ƙofar ya ce ta shigo kar wani ya gamu. Ta yi saurin shigewa, wani irin sanyi ya ratsa ta wanda bata taɓa ji ba. Ga kamshin Muhammad wanda baya ciki, amma wannan fitinannen kamshin yana nan. Ajiya zuciya ta yi kafin ya ƙara sarrafa murfin motar ya ja da gudu. Wayyo Fandau, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Tafiya suke yana ta tsula gudu har suka bar cikin garin Damaturu, ya tsaya ya tsaya masa abin kari. Message ya shigo wayarsa, yana dubawa ya ga Hadim ce, ya buɗe. Ka samu maganin bacci ka saka mata a cikin abin sha don ku wuce Kano ba tare da ta sani ba. Yana gamawa ya goge, mayar mata da amsa da cewa okay madam, yadda kika ce haka za a yi. Aiko fitowa ya sake yi ya siyo tun agun ya balle murfin roban lemon, ya sa maganin baccin a ciki, ya jijjiga, ya zo ya haɗo da abincin ya mika mata. Sai sannan ya ƙare mata kallo, ya kaɗa kai ya ce lallai sai yau ya tabbatar da Hadim ta gama da Nabil. Ko shi da yake ƙarƙashin sa ba zai iya ɗaukar wannan koda a yar aiki ba, balle wata mata da zai iya mu'amala aure da ita. A yau Nabil da Hadim din suke sallama da ƴan uwa da abokan arziki akan gobe za su bar ƙasar. Gaban Hadim ne ya yanke ya faɗi daidai lokacin da direba ya karya kwana gidan Inna Zainabu, wato yayar baban Nabil, wadda ita ta kafa musu wannan doka. Sun same ta a falo, ta hakimce, baka ce mai kyau da tsafta, ga kamala, za ta yi kimanin shekaru 68, tana ganin sa ta tamke fuska. Sallama Nabil ya ƙara yi gami da zama ƙasan tiles. Ita ma Hadim sun koyar da kanta ta yi ta zube a tare suka furta, "Inna, ina wuni?" Ita ma cikin harshen Kanurin ta fara masifa ta ce, "Na ce muku na wuni kalau. Na san ba ku zo hakan ba ku? Ai da kama hanyar ku za ku yi ku fice, na san kun cika. So nawa ina kiran ka Madu, sai yau ka ga damar zuwa? Ko baka zo ba na san uwar taka ta faɗa maka kiran da nake maka. Na ji an ce a gidan Inna Fatima kuka haɗu dan munafurci, da ku zo nan gidan ku yi mana. Ko ma me kuka kulla ba fasawa zan yi ba, na ba ku wata 6, idan matarka bata yi ciki ba, to ni zan samu maka wadda za ta haihu." Haka ta ƙara ci masifarta da kyar ta saurara da ta gaji dan kanta. Nabil ne ya sake matsawa gare ta, ya kamo hannunta ya kwantar da murya ya ce, "Inna, duk mun ji umarninki a gare mu, za mu yi duk yadda kike so, insha Allah, ki sa mana albarka." Dafa kansa ta yi kuma cikin sanyi ta ce, "Madu, na sani kana son matarka. Ni da nake zaƙewa a yi mata kishiya ba wai dan ina ƙin Halima ba ne. A'a, Halima tana da halayen da ta cancanci a sota, amma hakan ba zai sa mu take gaskiya ba a danne maka haƙƙinka bayan ta ƙi haihuwa. Wataƙila rabon wata ne a gaba da nata. Kamar yadda uwarta ta yi sai da aka auro mata kishiya tukunna ta haihu. Dan haka ita ma ta yi haƙuri a yi mata Madu. Ina son ka samu ɗanka na kanka. Kana da yawan dukiya, ‘'ya'yanka su ne garkuwarka. Idan ba su, ‘'yan uwanka za su sa ido akan dukiya, wanda wani a cikinsu sai ya yi burin ka mutu ya gaji dukiya. Mu hakan ba zai mana daɗi ba Madu. Kana da yawan alkhairi da zumunci, amma ka sani yaranka su ne darajarka." Haka dai ta yi musu nasiha har lokacin tafiyar sai har wajen mota ta rako su. Ta ce, "Yauwa Halima, kina da baki wannan hutun. Su Yasmin sun ce ke za su je wa." Ras suka ji gaban su ya faɗi. A tura musu ‘'yan hutu? Su yaya da shirin su na ajiye wacce za ta haifa musu yaran su, amma suka riƙe suka ce to inna sai sun zo. Inna ta ce wataƙila madani za a je dan na daɗe ban je Ingila ba. Ya salam, Hadim ta ce a zuciyarta. Nabil ya ce, "Inna, kin manta zaki je Jidda ganin doctor watan gobe?" Inna ta ce, "Kai, ni fa na warke." Nabil ya ce, "Duk da haka inna, tunda ya ce ki koma abu dokar likita yafi." Ta ce shikenan, Allah ya tsare, suka ce amin. Direba ya ja suka fice. Washe gari Nabil ya samu rakiyar ɗimbin masoyansa da abokai da ƴan uwa zuwa airport, motoci kamar za a yi rakiyar shugaban ƙasa. Da kyar da taimakon security ya samu ya balle ya shiga ciki, sai kira suke old man Allah ya saka fa haka, ƴan jaridu ko ya gaji da fama da su, suna shiga jirgi security su ma suka shiga. Da yawa daga ciki sai da suka ga tashinsa sannan suka bar airport ɗin. Ita ko Fandau dab da za su fita daga Kano ta farka ta ce, "La, nan ina ne?" Sani bai juyo bai ce, "Na manta sunan garin, ko Hadeja ne?" Ta ce mhm. Bacci ne ya sake kwasar ta. Suna zuwa Zaria ta ce, "Ina ne nan?" Ya ce, "Zakirai, mun kusa Kano." Ko amsa shi bata ji ba, bacci ya sake ɗibanta har suka kusa Kaduna. Har sai da ya kama masa ɗaki tukun ya zo tashinta, da kyar ta buɗe idanta da take jin yana mata nauyi, ta ɗaga kai ta kalli yanayin wajen mai kyau, ta ce, "Har mun zo Kano?" Ya ce eh. Ta fito tana tafiya jikinta duk a saki, dan maganin bai saki jikinta ba. Nuna mata ɗakin ta yi ya ce, "Shiga kira masallolin da ake binki, za a kawo miki abinci. Ki ciki huta, sai gobe za mu je inda za a ɗaura auren ko? Zan ci ni yayinki ne, kuma gobe daga nan za ki rufe idanki, ba za ki buɗe ba sai mun je airport. Dan a matsayin makauniya zan kai ki inda za a ɗaura auren." Ya gaya mata duk yadda suka tsara, ta ce, "To ba mu yi waya da Muhammad ɗin ba fa." Sani ya ce, "Ya wuce Ingila, wasu ayyuka ne da shi, zaki same shi a can." Zaro ido ta ce, "Ingila kuma?" Sani ya saurin toshe bakinsa ya ce, "Au, Sudan." Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana suka fito, ya mika mata sandan hannunsa, ya ce, "To tun a nan zaki rufe idanki, kada ki buɗe fa." Yayi hakan ne dan kar ta gane wajen. Allah sarki Fandau, an nan ki a baibai. Haka ta rufe idanta ta riƙe sandan suka fito, ya mata jagora har wajen motan. Ya buɗe ta shiga ya rufe, ya zagaya wajen direba shi ma ya shiga ya ja. Rigasa hayi ce ta faɗo masa arai tun da Hadim ta ce unguwar masu ƙaramin ƙarfi. Ta hayin makera ya bi, wani masallaci ya gani a gefensa, wani babban gida ne a gefensa, ya samu ya fakin ya ce bari na gwada a nan da gani. Ya fita ya nufi barandar da ke ƙofar babban gidan, daga gani gidan wani babban malami ne. Sallama Sani ya durƙusa ya ce, "Gafarta malam, wani abu ne mai muhimmanci yake tafa da ni." Malam ya ce, "To bismillah, ko ciki za mu shiga?" Sani ya ce, "Nan ma ya isa." Ya kwashe komai yadda suka tsara ya gaya wa malamin har da ɗan ari yayi. Shiru malam yayi yana girgiza kai. "Hakan ba zai yiwu ba har sai na san hakikanin ku suwaye." Sani ya ce, "Kamar yadda na ce maka gafarta malam, mu baki ne.
Dan dai idan na bijire na tafi na dawo zan rasa aiki na ne wallahi. Da da kaina zan kai ta kamar yadda na tsara. A haka ya ta kashe malamin da kalamai kamar gaske. Malam ya nisa ya ce, ba don wannan zamani da tsarabe-tsarabe yayi yawa ba, a zamanin mu ni kaina hakan ya faru da ni. Auren fara a Maiduguri na yi, ina almajiri aka bani auren gaggawa, bani da kowa sai malami na kuma aminin babana. Shi ya karɓa min auren a lokacin ba hanyoyin sadarwa. Har sai da matata ta haihu sannan muka zo nan Kaduna da matata Bintu da ɗanta Muktar. Ba ni na ba zaman Maiduguri ba har sai da muka haifi 'ya'ya biyar sannan na tare a gida yanzu. Har yanzu ni kaina ina ziyartar Maiduguri don kusan na fi wayo a can, kusan dukkan aminai na suna can, musamman ma babban amini na Zannamadu. Gaba ɗaya jijiyoyin jikin Sani ya ji suna harbawa tun da ya ji malam ya ambaci Maiduguri, balle da ya ambaci Zannamadu, baban Fandau kenan. Tunaninsa ne ya katse da ya ji malam yana cewa to yanzu aure ya riga ya zama na ƙarshen zamani, sai an yi wani auna a wannan likita. Duk da ka ce kuna tare da yarinyar, amma tun da shi babu namijin ai kaga ba zai yiwu ba. Ai ko Sani tsame miƙe, dama haka yake so ya ji, dan tun da ya ji cewa ya san Zannamadu gaba ɗaya sha jinin jikinsa. Ya ce malam nagode. Har ya juya zai tafi ya ji wani daga cikin su, shi ma babban mutum ne, ya ce malam amma da ka duba wannan al'amarin. Kaji fa ya ce nan da 3 ne ma za su tashi, kuma idan ba a yi auren ba aka tura ta malam mu ma ba mu kyautawa addinin musulunci ba. Saboda annabin ya ce duk inda mace da namiji suka keɓe to shedan ne cikon na ukun su. Malam ko ta yaya ma ka ɗaura wannan auren tunda aikin alkhairi ne, mu ma shaidu za mu samu lada. Malam ya nazari ya ce a kira shi, aka kira Sani ya dawo. Malam ya ce zauna Sani. Sani ya zauna gabansa sai faɗuwa yake. Malam ya ce ya sunanka kace ma? Ya ce Isa. Malam Isa ka ce ku mutanen Nijar ne kasuwanci ya kawo mahaifinku Lagos ko? Sani ya ce eh. To yanzu a danginku za a samu wanda za ka haɗa mu da su ko a waya ne don neman izinin ɗaura wa yarinyarsa aure? Sani ya ce eh. Malam ya ce masha Allah. To shi Muhammad ɗan ina ne? Dam gaban Sani ya sake faɗuwa. Dan bai zaci zai tambayi dangin Muhammad ɗin ba. Ya ce ɗan Lagos ɗin ne shi ma. Iyayensa suna can. Malam ya ce masha Allah. Ka kira iyayensa a waya su nema wa ɗansa auren ko? Ya sunan yarinyar? Sani ya ce Fatima. Malam ya ce ayya. Ka fito da ita ga Yusuf zai shiga da ita ciki wajen mata kafin a ɗaura ko? Da kyar Sani ya miƙe dan fargaba, me zai ce idan Fando ta fito suka gane ta, ya zai yi? Yusuf ya bayansa suka karasa inda mota take, Sani ne ya buɗe kofan ya kama sandan, ya ce ki fito za a raka ki gidan malam. Ya dan sunkuyo daidai kunnen ta yanda Yusuf ba zai ji ba ya ce idan kina so kar asirin mai tono, kar ki kuskura ki magana mai tsawo, kar ki nuna kin taba zuwa Maiduguri, dan yanzu haka matarsa ƴar can ce, kuma ina tsammanin ma ya san babanki. Da sauri Fando ta buɗe idanta, Sani ce kin gani ko? Tun a nan zaki tona mana asiri kenan. Ta rufe fuskarta tana tunani tabbas babanta yana da mutane a Kano. Ta ce to yanzu ya za a yi? Sani ya ce kokartawa zaki ki magana da Hausa, sannan ki sa hijabi ki rufe rabin fuskar ki dan zanen ki ya buya. Ta ce to. Ya kama sandan da fito ya miƙa wa wanda aka kira da Yusuf sandan, shi kuma ya ja ta suka shiga cikin gida. A falon matan malam ya aje ta, ba ta nan dan duk sun fita gaisuwar mutuwa. Aisha ya kirawo kanwarsa ce ya ce ga bakuwar malam ki bata ruwa, ya fice. Ya ce sanda zuwa ya sunanki? Fando a zuciyarta ta ce ruwa aka ce ki bani ba gulma ba. A fili kuma ta ce Fatima. Ta gaba fuska ta ɗauko mata ruwan ta bata. Malam ne ya shigo har ciki ya zauna ya ce sannu baiwar Allah. Fatima ta gida kai ya ce kin amince kina son Muhammad da yayanki ya ce in ɗaura muku aure da shi? Fando ta ja hijabinta ta sake rufe fuskarta kamar irin mai kunyan nan. Ta sake gyaɗa kai ta yi shiru. Malam ya ce masha Allahu, shi ma Muhammad din yanzu muka yi waya da shi. A yanda na je yanayin sa na yadda da shi, yanzu lokacin sallah yayi. Idan muka idar zan daura miki aure. Nayi magana da kawunki Adam, shi ya ƙara ƙarfafa min gwiwa ma dan hannun waya ta ya karɓa ya ce zai zo ya min godiya. Shi ma na yadda da karamcin sa, Allah ya baki sa'a ai aikin idan cikin sa'a. Ta ce amin malam, ya miƙe dan an kira sallah. An ɗaura auren Muhammad Abubakar da Fatima Muhammad a yau Litinin akan sadaki ₦5,000 wanda Sani Ƙone ce Isa ya ba da. Malam ya karɓa Muhammad a hannun Isa yayinta wanda ɗimbin mutane suka shaida. Jinjina gare ku 'yan tsakar gida, ina mai ƙara ba ku haƙuri bisa ga yadda ake ta samun tsaiko wajen zuwan labari, baya zuwa akan lokaci kamar yadda aka saba. Ina cikin wasu uzurruka ne wanda suke hana ni samun lokacin yin aikin littafin yadda ya kamata. Ku yi haƙuri, ba wai littafi zai dinga zuwa duk bayan kwana 2 ba ne. Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina in ga cewa littafin yana zuwa muku duk bayan kwana 1 kamar yadda aka saba. Mu kasance da ku a jibi insha Allah inda zan kamo kashi na 4. Na gode da kasance ku a tashar tsakar gida. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kana ku mini sharing ɗin labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki masu sha'awar littattafan Hausa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.